الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna yammacin Asabar, 16 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sa'annan muna 19 ga watan March ya 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana haɗuwa wani masallaci mai albarka, Masjid Badar, a unguwar Kubwa a cikin garin Abuja. Da fatan Allah ya sanya wa haɗuwar mu albarka. Abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Kamar yadda aka sani, alhamdulillah, muna wani lokaci wanda ake ta shirye-shirye na shigowar watan Ramadana. Da fatan Allah kai mu watan lami lafiya, Allah ya sanya mu cikin bayansa wanda ke 'yantarwa cikin watan Ramadana. Ayyukan da za mu yi, Allah ya sa ya zama karɓaɓɓu a gare shi. Ala halin, malamai da limamai a masallatai da dama a wannan lokaci za ga suna ta bayani akan azumi. Allah masu sakayya alkhairi. Kasancewa suna bayani akan azumi a kowane lokaci, a wannan lokaci, shi sa wannan fitowa gaskiya ba kan azumi za mu magana ba, face mu taɓo wasu ayoyi na Alƙur'ani, mu samu darussa daga cikinsu, mu ji me Allah ke so mu yi, me yake so mu bari, sai ya zamanto shimfiɗa ga ainihin tafsiran da malamai suke yi a cikin watan Ramadana. Da fatan Allah ya sa Ƙur'ani amfane mu duniya da lahira. Kamar yadda muka sani dai, watan Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Za mu ga cewa Allah bai shar'anta azumi a watan Muharram ba, ko Safar, ko Zulhajji, ko Shawwal, sai ya shar'anta azumi a Ramadana. Sai ya ce dalili shine kadai dan ya saukar da Qur'ani a cikin watan Ramadana. Ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Da Allah ce ya faranta azumi akan mutane, kuma an ce to ya Allah, wani wata za a yi? Sai ce watan Ramadana ne. Dalili kuma domin a cikin watan na saukar da Alqur'ani. Ashe kenan watan ya samu daraja ne domin alfarma Alqur'ani. To wannan shi yasa ga cewa cikin watan Ramadana ba abin da ake so a yawaita yi kamar karatun Alqur'ani da kusantar masu karanta Alqur'ani din, da halatta wuraren da ake karanta da Alqur'ani. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, hadisi Abdullahi dan Abbasin, ya ce duk watan Ramadana malaka Jibril yakan sauko ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da manzon Allah su kama karatun Qur'ani daga Fatiha har Nasi, kamar suna musaffa, wannan na karanta, wannan na saurarawa, wannan shi ma an sa ya karanta, wannan na saurare. Za su karanta daga Fatiha har Nasi duk watan Ramadana duniya naka suke yi. Ramadanan ƙarshe da manzo Allah zai bar duniya, sauka biyu ma suka yi. Suka fara daga farkon wata zuwa tsakiyar wata, kuma suka sake maimaita daga ainihin tsakiyar wata zuwa ƙarshen wata, alaman ban kwanan manzo Allah da duniya. To wannan shi yasa muke ji hankalin musulmi, kowane lokaci ana son karatun Qur'ani, amma ba kaman cikin watan Ramadana. Ko da ka iya karatun, ka halarci wurin da ake karantawa, to yana da fa'ida. Domin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Abdullahi dan Mas'ud, karanta min Qur'ani. Ce ya Rasulullah, a aqra'u alayka wa alayka unzil? Yon karanta ma Qur'ani alhali kai ne Allah ba Qur'anin, kai ko koyar da mu Qur'ani, wani ya karatu zai yi kuma? Manzo Allah ce inni uhibbu an asma'uhu min ghairi, so nake na ji Qur'anin daga bakin wani da ba ni ba.
Abdullahi dan Mas'ud sai fara karanta suratul Nisa'i. Manzo Allah na saurare har ya kai inda Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai manzo Allah ya ce masa hasbuk, ya ishe ka kana. Yace ina waigawa sai riga manzo Allah na zubar da hawaye, salawatu rabbi wa salamu alaihi, yana kwararar da hawaye. Kaga shi aka saka Qur'anin kuma ya fi kowa sanin Qur'anin, amma jinsa a bakin wani ya tasirantu a gare shi, balle da ni da kai wanda muke birgima cikin zanubai laila wani harin. Allah ya fi mana. Saboda a yau insha Allah ta'ala za mu duba wata sura ce cikin surar Alqur'ani mai girma, wata sura wadda manzo Allah ce wadittu anna fi qalbi kulli muslimin. Manzo Allah ce da zan samu yadda nake so, to da na sa shi kowane musulmi ya haddace ta. Da zan samu yadda nake so, to da kowane musulmi ya haddace wannan sura din. Na san kuma mahaifinka ne ce da zan samu yadda nake so kai kaza, za ka ƙoƙari kai, balle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma surar manzon Allah ce, hadithin Imam Ahmad da cikin Musnad ɗinsa, hadithi sahih, ya ce inna fil Qur'ani suratun 30 aya shafa'at li rajulin hatta ghufira lahu. Manzo Allah ce cikin Alqur'ani akwai wata sura ayoyinta 30 ne kacal, ba ta da yawa, aya 30, amma idan mutum ya karanta ta ya aiki da ita, sai ta tsaya ta cece shi a gaban Allah. Ba za ta rabu da kai ba da kiyama sai ta ga Allah ya gafarta ma. Allah ka bar gafara. Shi yasa ya ce yana son kowa ya haddace ta tunda aya 30. Ko ni da nake almajirin na zai haddace ta ko kullum da ka ɗauki aya da ka haddace, kullum aya da wata na za ka yi wata da ka haddace ta insha Allah ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan sura aya 30 ce. Wace sura ce? Domin akwai surori masu aya 30 30 Qur'ani guda uku. Akwai suratul Sajda, tana da ayoyi 30. Akwai suratul Mulk, tana da ayoyi 30. Akwai suratul Fajr, tana da aya 30. Duk Qur'ani ba masu 30 30 sai su. To wace ce a cikin su? Ita ce suratul Mulk, wanda ake cewa tabaraka ko? To ita ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da yadda nake so ne a ce kowa haddace ta. Suratul Mulk makiya ce. Idan aka ce makiya wajen malaman mu, ana nufin surar da aka saukar gabanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Mutane da dama ce sura makiya ce, sai a ce wanda aka saukar kafin menene, wanda aka saukar a Makka. Aka ce madaniya, sai a ce wanda aka saukar a Madina. To wannan fasara ne irin namu na almajirai, amma malamanmu wannan ba shine bayanin ba. Wajen malamanmu da aka ce sura makiya wadda aka saukar kafin hijira, da akwai ayoyin da aka saukar manzo Allah ba cikin Makka yake ba kafin hijira. Madaniya kuma da aka saukar bayan hijira, ko da manzo Allah na Makka ne a lokacin. Amma manzo Allah ya zo Makka bayan hijira ko kuma ya je wurare da dama, an saukar da surori, an saukar da ayoyi, duk da aka da sunan su madaniya tun bayan hijira aka saukar da su. So suratul Mulk makiya ce. Ta fahimci wannan karatu? Kuma Allah ya saukar da ita ne ba suratul Haqa, ba suratul Haqa aka saukar da suratul Mulk. Kuma abin da take karantarwa, tana karantar da tauhidi ne. Menene tauhidi? Kada ta Allah da ibada. Wanda idan babu tauhidi babu addini. Wanda in ka duba kusan duk matsalolin da ake fama da shi yanzu a duniya, rashin riƙe tauhidi ne da Allah ya ce. Domin da za a riƙe tauhidi, a fahimci tauhidi, ba wanda zai zalunci wani. Yau me zai saka zalunce shi? Ka san arziki na Allah ne, ka san Allah ya baka zaka samu, in bai baka ba za ka samu ba. An fahimci wannan karatu? Me zai saka cuci wani in akwai tauhidi? Ba za ka cuci kowa ba. To wannan tauhidin wanda aka sani mutane suke gani a yau kuma suka riƙe Allah kadai, to abubuwa ba su yi daidai ba. Mutum gani yake ya wa Allah, to yaushe zai samu kuɗi? Me neman mulki gani yake ya wa Allah, to yaushe zai samu mulki? Sai an nan saki, an saki me? To da an saki layi na za faɗa rami ne yayi. Duk inda kaga layi akwai rami gefe.
To da ka saki tauhidi sai ka faɗa rami, wannan rami kuma ramin wuta kenan. Allah kare mu da kariyarsa. Saboda ka karanta da mu tauhidi ne, Allah kara mana tauhidi. Awwalu ma yajibu alal mukallaf menene? Tashihu imanihi. Farko abin da ke wajibi akan baligi shine inganta imaninsa, ya jaddada tauhidinsa, domin idan babu tauhidi gabaki ne duk abin da ka musulunci Allah bai so bai karɓa. An fashe wannan karatu? Sura tana fara da Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ce tabaraka, tsarki ya tabbata ga Allah, alladhi biyadihi almulk, wanda mulki ke a hannunsa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne bisa dukkan komai. Kaga ta fara da tabaraka. Na'am, gaba ɗaya ƙur'ani surori guda biyu ke fara da tabaraka, daga suratul mulk sai suratul furqan. Tabaraka alladhi nazzala furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Amma tabaraka, kalmar tabaraka ta maimaita a wurare da dama ƙur'ani, amma ba sura da ke da ita da yawa kamar suratul furqan ne. Tana da guda uku, tana da tabaraka guda uku. Suratul arafi na da guda ɗaya, suratul mu'minun na da guda ɗaya. Allah ce tsarki ya tabbata, alkhairansa sun yawaita. Shiwa allazi biyadihi mulk, wanda mulki ke a hannunsa. Ku gane, ba cewa ya tsarki ya tabbata ga mai mulki ba, na'am, cewa ya allazi biyadihi mulk, wanda mulki ke a hannunsa. Domin gwamna mai mulki ne kuma mai mulki ba ne wa shugaban kasa, chairman ba, sarki ba. To shi Allah ba mai mulki ba ne, a biyadihi mulku, mulkin a hannunsa ne. A gane bambancin, shugaban kasa yana da mulki, amma mulkin ba a hannun shi ke ba, ba shi yayi aro shekara nawa, saura nawa yanzu aro aka ba da, me shi zai karɓi abin shi? Aka ce na karatu, haka gwamna, haka wane, duk wani mai mulki akwai lokacin da da bai da mulki, yau za ka ba shi aron mulkin, kuma yana ji yana gani, ko dai a karɓi mulkin yana raye ko kuma a kashe shi a ba mulkin. To shi Allah biyadihil mulk, mulki a hannunsa yake. Idan ya ce mulki na a hannunsa, abin da yake ce ma shine mulkin gaba ɗaya na haƙiƙa, ba wani ɓangare ba, to a hannunsa yake. Yanzu gwamnan Zamfara, ai gwamnan Zamfara kaɗai yake mulki ko? Yana mulki a Katsina ne? Yana yi a Kano? Shugaban Najeriya, ya Najeriya kaɗai ce, bai yi a Ghana, bai yi a Nijar. To mulkin Allah ba na ina ne? Yawwa, sace biyadihil mulk, mulkin a hannunsa yake. Kuma wanda ke da mulki a duniya wani lokaci zai ba wani mulkin ba tare ma da yana son shi ba, kuma kanan ba ne ba. In kana ciyaman ko gwamna ko shugaban kasa, dan jami'a dawa na iya cin zaɓen ko bai iya ci, kana son shi, amma dole ka me ka ba shi. Amma ban da mulkin Allah, shi ba a mai tilas sai ba da. Amma ce karatu shi za a ce biyadihil mulku, shi za su alimar ke sha tutil mulka mai ne man tasha, yana ba da mulki ne ga wanda ya so. Duk yadda kake son mulki, in bai so shi ba za ka samu ba. Mun ga karatu a ƙasar na yi, an yi manyan mutane da ke duk duniya ba abin da ba su mallaka a duniyar nan ba, mulki kaɗai rage musu, suka yi suka yi, Allah ce ban yadda ba, sai da suka mutu haka nan. An yi ko ba yi ba? Kuma an yi wani mai tsabagen mulki a ƙasar nan wanda ya yi mulkin da abin da ce iron hand, ma'ana kamar ka ce kama karya, in ya taka ka kataku yana cikin wannan, Allah ya karɓe mulki a hannunsa. An yi ko ba yi ba? An yi. Ashe idan ya ce biyadil mulk, za a gane aya sosai. In ka ji suratul Yasin sai ce fa subhanallazi biyadihi malakutu kullu shay'in wa ilayhi turja'un.
Ce tsarki ya tabbata ga wanda yake da malakutu. Malakutu shike nuna gamewa. Kila ba gane karatun ba. Matakka ban nuna ka ba, sai da ce da kai nake. Matarka mulkin ka ne ko mulkin Allah ne? Ba na masa. Eh? Mulkin ka ne? Mulkin Allah ne. Ya ga dama baka aranta. In ya ga dama kana ji kana gani dole sai ko rabu. Da mulkin ka za ku rabu ne? Ba za ku rabu ba. Ba mutuwa ta yi ba, da ranta da ranka, tun da aro ya baka sai amshe. Ka ashe ba mulkin ka ba ne ba kenan. Ko kuma ya ɗauki ranta, kana ji kana gani, ta tafi ta bakka, dama ta kaɗai ce. Sai me? Na'am? Ok, ba kuka? Na'am? Ba za kuka ba? Laifi na yi kuka? Jama'a ku gaya mana da Allah, in matar ka ta mutu laifi ne kai kuka? Ba laifi ba ne ba, shakuwa ce. A can na karatu? Amma tun da mulkin ba naka ba ne, wani Allah ne ya karɓa, ba yadda za ka yi. Sai ce biyadi malakutu kulli shay'in. Ce muka dawo wannan aya ta Bakara ta Tabaraka, sai ce wa ala kulli shay'in qadir. Kafa ka ɗauka mulki kadai ke gare shi, a komai ma mai iko ne akan shi. Komai da ka sani yana da iko akan shi. Ka duba kanka a jikinka yanzu mai naka? A dai duba dai sosai da Allah. A jikinka yanzu me naka a jikinka naka ne? Na? A kuɗin da sauran cewa babu, a duba dai sosai, a ta duba da Allah. Wani ce hularsa, na ji hular ta kashe kan da ka ɗaura hular ta wace ce? A shi kenan kuma. Ina amfanin hula ba kai? Na? Ashe da kai da kaya duk mallakan me? To komai naka na Allah ne. Mu duba askin da muke kullum, ba mana aski ba. In ka aske sai gashi hito, ko ba ka nan ba? Yanzu wani da za a tara gashin da ya aske a rayuwarsa, ila sai an cika menene kanta. Amma da za a tsaga kan yanzu, a tsaga kan yanzu nan ba ka ga gashi a ciki ba. Da za a tsaga kan yanzu ba gashi a ciki, ko akwai ne? To ya kai? No, ala kulli shay'in qadir, shine mai iko sa dukkan komai. Jikinka ba akwai rai a jikinka ba? Na'am. Da Allah waye zai ga inda rai yake a jikin shi? Daidai inda rai yake akwai ko babu? To ya kana tare da kuma san da yake ba? Dan ba kake da iko da shi ba. Shi Allah shine ala kulli shay'in qadir, shi ke iko da komai da kowa. Tauhidi ya tabbata yanzu ko bai tabbata ba? An fara gane tauhidi ko ba fara gane tauhidi ba? A shi kenan gaba ɗaya, tun da biyadihi mulk, ka samu kuɗi sai wa ya so, in ka talauce wa ya so, ka samu mukami sai wa ya so, in ka rasa wa ya so haka. To me naka kuma da tsafi? Na'am, me naka bin yan tsibbu kuma? Duk da ya tsafi ya samu kuɗi, wallahi dama an riga an rubuta zai kuɗin ne, kawai rabon ya shiga wuta ne yasa je tsahin. Dan ma asabaka lam yakun li yukhtaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka. Duk abin da Allah ce zaka samu da wanda zai same ka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. An gama rubutawa, rubutun da aka yi ma ya riga ya bushe, ba canzawa. Da abin da zaka samu da wanda zai same ka an riga an gama. Naka kawai ka tashi ne ka yi nan ka yi nan kana nema, sai lokacin da aka so ka samu yayi sannan za ka samu. Ka fahimci wannan karatu? Cewa ala kulli shay'in qadir.
Kila ba mu gane karatun ba. Sai ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yace allazi shine Allah wannan wanda khalaqal mauta ya halicci mutuwa, wal hayata ya halicci rayuwa, dan me? Liyabluwakum, dan ya jarraba ku, ayyukum wane ne cikin ku ahsanu menene amala, zai kirsu aiki. Wa huwa al-azizul ghafur, shine gagararre kuma mai gafara. Yace allazi khalaqal mauta, wanda ya halicci mutuwa. Jama'a, akwai mai shakka akan cewa akwai mutuwa ne? Ko kafir ya yadda za mutu? An mace wani karatu? Ko kafir ya yadda cewa za a mutu? Dan menene? Ai ya gana mutuwa din. Shi yasa Allah ke ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suratul Hijr, wa abudu rabbaka hatta yatiyakal menene yaqin. Ka ci gaba da bauta wa Allah har tabbas ta zo ma. Me tabbas? Ita ce mutuwa. Dan mutuwa ce ba mai shakka kan cewa za a mutu. Sai ce to ni na halicci mutuwa wal hayata da rayuwa. Sai fara kawo mutuwa kafin kawo maganar rayuwa, domin mutuwa ce aka fara halitta. A gane karatun? Mutuwa aka fara halitta sannan ka halicci rayuwa. In kana saka gane wannan, suka je suratul Baqara, zai ce ma kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma menene ilayhi turja'un. Ya za ku bijire wa Allah alhali da ku matattu ne? An fahimci wannan karatu? Ma'ana ai da ba mu. Shi sa da aka yi mutuwa sai a ce ai me, an yi rashi. Ba ka cewa ba an yi rashi. To da mu ɗin nan ai rasassu ne, ba mu da can. Hal ata alal insani hinnu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ai lokaci ya zo wa dan adam wanda ko labarin shi ba a yi. Duk masallacin nan shekara 150 da suka wuce, wa kenan cikin mu? Na'am, har liman. Kai jama'a, liman ba na yau bari ba, saboda Allah, gaskiya saboda Allah. Shekara 150 ba kowa, ko alamar mu ma babu. Kai muna matsayin matattu kenan. Allah ce wa kuntum amwatan fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, sai aka samar da mu. To cewa ya halicci mutuwa da rayuwa, malaman mu suka ce waɗannan guda biyu din duk akwai su a duniya. Akwai mutuwa a duniya, akwai rayuwa a duniya, amma lahira ɗaya kawai ke akwai. Rayuwa ce kaɗai a lahira, ba mutuwa. An fashe na karatu? Ba mutuwa a lahira. A duniya ake rayuwa, a zo a mutu. Kuma ba ka mutuwa a duniya. Wa ma kana lin nafsi an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Ba wata rai da za ta mutu sai da yardan Allah, sai lokaci yayi. Ko duk garin nan ba su son ka, ba su isa su ce ka mutu ba. Ko sun ce ka mutu, ba za ka mutu ba. Kai ko kai ne matsaloli suka dame ka kake son ka mutu, ka ce jama'a zan mutu yanzu, ba za ka mutu ba sai lokacin yayi. Duniya akwai rayuwa, akwai mutuwa, amma idan aka je lahira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ya ce yu'ta bil maut, za a zo da mutuwa fi siffati kabshi amla, a cikin surar rago kosashe. Allah zai ce a je a kawo mutuwa. Bayan aljanna sun shiga aljanna, Allah sa da mu a ciki. Yan wuta sun shiga wuta, Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce a zo da mutuwa tsakanin gidan aljanna da gidan wuta. Rago a zo da shi kosashe, ita ce mutuwar. Sai Allah ce yan aljanna wannan mutuwa ce, yan wuta wannan mutuwa ce. Sai Allah ce a yanka ragon. Kowa na kallo, sai a yanka ragon. Yanzu rago aka yanka ko mutuwa shi aka yanka? To mutuwa ta mutu, mutuwa ta mutu. Sai Allah ce ya ahlal janna khuludan fala maut wa ya ahlan nar khuludan fala maut. Yan aljanna kun dai gani mutuwa ta mutu, to ku dawwama ba mutuwa kuma ba mutuwa. Yan wuta kun ga mutuwa ta mutu, to ku dawwama ba mutuwa. Allah ka sa mu cika da ke da imani. To ko ita mutuwa kaɗai jama'a ita shi wazi. Me yasa a zoben sai da Umar me aka rubuta jiki? Wa kafa bil mauti wa idan ya Umar. Umar, Mutuwa ta ishe ka wa'azi, ta isa wa'azi ko ta isa wa'azi ba? Na'am. Hanya ni ina ganin kamar a yanzu ne mutane mutuwa ba ta ishe su wa'azi ba. Ka san dalili? Mutum ne fa zai mutu, za a kai shi makabarta, sai ga ana tafiya na labari, kuma kan ne ba? Sai a je makabartan ma wani sai ya daga waya, assalamu alaikum, a soke kayan nan gwarin ba, muna makabarta ne, a soke a gwarin ba. Ana ƙofar menene lahira, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqabr awwalu manzila min manazil al-akhirah, kabari shine zango na farko cikin zangon lahira, amma kana da daman ka buga shi a soke kaya, ga wani nan ya mutuwa. Kai jama'a, da ido na Allah sa in gama na Allah sallallahu alaihi wasallam yadda na ga mun je binne mutum a makabarta, wani ya ciro rediyo aljihu ya ja area ya kamo BBC, area ya jawo ya kamo BBC, wai zai je da duniya ta kwana. La hawla la quwwata illa billah, la hawla la quwwata illa billah. Gafala ta kai ƙarshe walan. Wanda ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu a garin Madina, akwai sahabban da suka kusan hauka cewa don suna ganin ya rasu manzon Allah ya mutu. Sana bai hauka ce ba ma ya rude, yanzu ya zara takobi akan mumbari, ce duk wanda ƙarshen manzon Allah mutu sai na fille mai kai. Bai mutu ba, ya je ganawa da Allah ne da Musa je ganawa da Allah, shi ma mutuwa ta firgita shi. Sai na Abubakar da shi aka yi sallah ba a ranar, amma yana da wata mata a wajen garin Madina. Daga masallaci sallah ba ya wuce gidanta, yana ce samu labarin manzon Allah ya mutu, ya gangaro ya taho masallacin manzon Allah, ya je samu Umar tsaye, ya ce duk wanda mace manzon Allah ya mutu sai fille mai kai. Bai ce mai kala ba, ya shiga gidan, ya shiga ɗakin Aisha diyarsa inda manzon Allah ke kwance, salawatu rabbi wa salamu alaihi. An lulluɓe shi mayafi, ya kwaye mayafin, ya kalli manzon Allah ya tabbatar ya mutu, sai sumbance shi, sai ce ɗibta hayyan wa mayitan ya rasulullah, ya manna Allah kana raye kamshi kake, ka mutu ma kamshi kake. Sai maida, sai to sai dawo masallaci, ce Umar zauna. Umar bai ji ba, gashi kusa da shi, duk ya riga ya rikice, mutuwa ta duguma shi, ce zauna, bai zauna ba. Sai Abubakar sai ya miƙe gidan shi, ce ya ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah huwal hayyu alladhi la yamut, wa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum wala ba shi ba ita ba ayat suratul Ali Imran, wa ma Muhammad illa rasulun qad khala min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sai ya ku mutane, duk wanda ya zama to Muhammadu ke bautawa, to Muhammadu tabbas ya mutu, ko shakka babu ya mutu. Amma duk wanda ya zama to Allah yake bautawa, to Allah shine rayen sarki wanda baya mutuwa. Sai jawo ayat surat Al-Imran da Allah ce manzon Allah bai zama to face manzo ne, qad khala min qabri rusul, manzanni sun wuce gabanin sa, in ya mutu ko aka kashe shi sai ku bar addini. Haka Allah faɗi ayar. To tun da ya ce in ya mutu ko aka kashe shi, ashe cikin biyu za a yi mai kenan, za a ɗaya kashe shi aka yi, to ya mutu kenan. Sannan Umar ya ce sai dai jika ban ma taɓa ji ayar ba sai ran nan. To idan mutuwa za ta firgita ainihin sahabbai su ruɗe, mu me ya same mu in aka mutu ba mu da dama? Bal ma gidan mutuwan ma sai a taru a dinga labari, ai wani ma zai za takara, a'a zai za takara, wani ya ta yi wanda mutum ya ta yi, kun kuma kuna maganin takara a gida hanya. An taɓa zuwa jana'iza wata ran, an samu matsala zan gina kabarin, an daɗe, sai wani mutum yana ta kallon agogo, ya kalli agogo sai tsaki, da ya kalli agogo sai tsaki, an mata mai lokaci. Sai limamin ya ce malam, in kana da inda za ka tafi, Shi ma wanda ya mutu bai gama abin da yake bai mutu. Ya gama ana gama ne? To in kana nan zaka je ka, shi ma bai gama abin da yake ba ya mutu. To shine Allah ya ce allazi khalaqal mauta, shi ya halicci mutuwa, wal hayata da rayuwa, dan me? Liyabluwakum, dan ya jarraba ku. Ashe gaba ɗaya rayuwar mece ce? Jarrabawa ce jama'a. Ayat suratul anbiya yana cewa wa nabluwakum bisharri wal khairi fitna, za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi, duk jarrabawa ce. In ka samu kuɗi bari murna, jarrabawa ce Allah ya ma. A gashin za ka taimaka wa iyayenka da kuɗin da ka samu? Na'am. Za ka taimaki marayu da miskinai, yayyanka, kannanka, maƙotanka? Na'am. In ka taimaka musu da dukiyar, ka ci jarabawa. In baka taimaka ba, ka fara jarabawa. Ana cewa yaro bari murna, karanka ya kama me? Ya kama zaki. In mulki ka samu, bari murna, jarabawa ce. Za ka yi adalci? Na'am. Eh, za ka yi adalci, ka ci jarabawa. A'a, mutane za su ci wuya in kana mulki, kai za ka ci daɗi, ka fara jarabawa. Kada ku manta, sai Umar da khalifa, shekara ta 18 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi fama da fari a Madina, ba abinci. Akwai gurasa da yake ci a gidan gwamnati, a treasury akwai gurasa, akwai mai. Amma ganin cewa mutane suna cikin wahala ba abinci, sai daina cin gurasarsa da mai, sai dinga ci da ruwa, kuma akwai mai ɗan. Da Allah jaraba gobe ka sai gurasa dinga tsoma cikin ruwa ka ci, ka je yadda zaka ji da daɗi. Kan lokaci kaɗan mutumin da yake farin balarabe sai kuma a sai fara baki. Sai sahabbai suka ce, ya amiral mu'minina, me yasa baka cin gurasan nan da mai, tunda ba wai babu man nan bari ba treasury, Allah kuma ya halatta maka ci? Sai ce gaskiya ne, amma Allah wadan shugaban da ke jin daɗi lokacin da talakawa ke wahala. Ko ji karatu sosai kuwa? Allah wadan shugaban da ke jin daɗi lokacin da talakawa ke wahala. Kaga mu yanzu alhamdulillah muna wahala, shugabannin mu na wahala ko? A'a, ku kuka ce yadda muke wahala su ma suke wahala. Kaga alhamdulillah ya kage so dama, in ko muka ji daɗi su ma su ji daɗi. To liyabluwakum jama'a, idan ilimi aka baka jarabawa ce ilimi wannan. Shi sa hadisi ya tabbata sai Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce cikin mutane uku na farko shiga wuta ranar alkiyama, mahaddaci alqur'ani shine da farko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi ya sahih Muslim. Sahabbai suka yi salati, ya rasu ma da shi ce ƙwarai da gaske, ya rasu Allah kara mana bayani. Yace za a ce a zo da mahaddacin Qur'ani gaban Allah. Allah sai ce bai ka karanta Qur'ani? Ce na karanta. Ka haddace? Ce na haddace. To dan wa kai? Ce dan kai. Allah ce ƙarya kake, kayi ne li yuqalu qari, dan a ce akwai hadda, a ce akwai karatu. Saboda haka sai Allah ya ce a kama shi a jefa shi wutar jahannama. Kaga ma da shin Qur'ani ne wa, amma tunda bai ci jarabawa ba, ba ci karatu me jarabawar? Ya san Qur'anin dan Allah, ya karantar dan Allah, ba dan neman suna ba. To tunda bai ci jarabawa ba, to shi ma wuta za shi. Ashe kenan duk baki da rayuwa bai ce jarabawa ce. To yana jaraba mu ne menene? Ayyukum ahsanu me amala, wa zai kyautata aiki cikin mu? Malaman mu suka ce kyautata aiki na da ka'ida guda biyu. Na farko da an yakuna khalisan li wajhi Allah, ai aiki da neman yardan Allah. Na biyu an yakuna sawaban, ya zama to aikin ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An wace na karatu? In kuɗi ke gare ka, shi da ni ban sai da zai ba, manzon Allah ba mai kuɗi ba ne ba. A ai yana da sahabbai masu kuɗi, ko bai da su? To sai ka bincike ya suke da kuɗin su, kai ma sai ka haka da kuɗin, ka ci jarabawa kenan. An wace wannan karatu?
In 'ya'ya ke gare ka, ai shi ma yana da 'ya'ya, kuma da 'ya'ya ne manzon Allah yana da su, yayi musu tarbiyya. Amma ce karatu, shin ya tarbiyyantar da su ne ko ya sake su kowane yaro ya abin da ya ga dama, ya shigo ba su suka lalace suka zame wa al'umma bala'i? Na'am, tarbiyya ya ba su. In ka ba naka tarbiyya, ka ci jarabawa. In ka sake su dan shegen son da kake wa yaya, ka mutanen mu yanzu sun koma suke bin yaya ba yake bin su ba dan lalacewa. Allah wadan naka ya lalace. Ni ko kada Allah kawo randa zan bi ɗana da rabi mahaifina, kada Allah kawo na ranar in ci wuya in bi uwana, in ci wuya in bi mahaifiyata, kuma yanzu kuma ya biyar kuma in bi shi. Allah kiyaye, Allah kare. Lalacewa ta kai ƙarshe, ta kai ƙarshe wallahi. Shi ya kace bi ka ai. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. In ka duba yanzu duk unguwar musulmi idan ka je, in kana neman yan wiwi, yan wiwi, to za ka yi kanta haka ba fasinja ƙasa mashaya. In ka zo da kanta za ka cika a rasa wurin da wasu za su hau, kuma duk yaran musulmi ne. To me faru? Zamanin ne ya lalace? A zamanin da zai da lalace shi. To ya kai ku bani labarin da jama'a. Tarbiyya ce muka saki. Iyayenmu, Allah jikansu da rahama, Allah gafarta musu, ai ba su sake mu ba, ai ba su nuna mana so ba, shi sa mu lalace ba. Ba wanda bai san shi wallahi, ko kaza na son yayanta. Amma ta malam Bahaushe, ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya mene ne? Wannan hadisi ne sahihi a ƙasar Hausa, hadisi ne sahihi. Ban fi hadisi manzo Allah ku gane sosai. A ƙasar Hausa hadisi ne sahihi. Me suke nufi? Ka ɓoye so ga ɗanka, ka ba shi tarbiyya, sai ya zo ya amfane ka, amfani al'umma, kowa sai ya so shi. Sai ka mutu kana kwance a kabari, amma ana aiko ma da addu'a. Don da ya alkhairi sai a ce Allah jikan iyaye. Kuma kake cewa ba in ko ka nuna mai so yadda aka sanar mun muke yanzu, mun mai da yara kamar da ka san kwan fitila, ba sa taɓa su. Wani ma idan uwa ta bugi ɗa sai ya zo ya kama bala'i, shegiya, in yi ƙara taɓa ɗan nan wallahi sai na ɓata miki rai. Ka ji wawa, garmaho, sauna. In ban da garmaho, kana son ka ce man kafi ta san shi ne? Ku ba da amsa. Magana banza. Ita yanzu da za a zo da bindiga ce ko ke ko shi, ko shawara ba ta yi, za ta ce ku kashe ni. Kafa cewa aka to yaro, kai imani da Allah, tun da dai Allah ce da ya taka ta zo, sai ki wuce muna nan zuwa. Allah ba ka yi da kashe ka ba, cewa ka ba kuma ya su bakwai ne, shi ya wuce a sauran shida. Amma ita wallahi ko shawara ba ta yi, za ta yi da a kashe ta a bashi. Amma kai sai gani wai ka fi ta san shi, wai kaddara ma zalunta shi ta yi, in akwai tarbiyya ai ba a gaban shi zaka mata faɗa ba ai. Na'am, ai ka ce ta raina shi kenan, ai ya raina ta kenan. Ko da zalunta shi ta yi, ai ba gaban shi zaka mata faɗa ba. Zaka bari sai ya je islamiyya ko ka aike shi, sai ka zo da ita. Shi yaro ba kullum ake bugun shi ba, ban hana ki bugu ba, amma dai sai kaza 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 kaza, sa fahimci juna. To amma da muka yi muna son yaran, muka hana iyayen mara su sarrafa su, mu ba mu sarrafa su ba. Ai ga products din da muna gani ko muna gani ai, ko muna jin daɗi ko? Allah shi kiyaye. Kuma sai Allah ya tambaye mu gobe alƙiyama, domin haihuwa ni'ima ce cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala. Duk wanda ɗan shi ya lalace, in dai suka ce shi ne, wallahi sai Allah ya tambaye shi. In ka yi yaka abin da Allah ya ce ka yi bai shiryu ba, ko tambaka Allah bai yi. Dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. An samu wani mahaifi a Funtuwa, ya tara wa ɗansa kayansa na sawa, ya ce wanki, ya wanke mai. Mahaifin na fita sai yana ya saba almajiri, sai ce ya wanke zai biya shi. To da yake uban nagari ne, Yana dawowa ya tar da rashin kai aka yace wanki zan yi. Cewa ya saka cewa ne, yace to nawa kai da shi? Ce naira kaza. Sai kai kuɗin sai ba shi, je ka, Allah ya baka. Cewa ne ce wanke kayan nan, in ka gama ga mota nan wanke ta. Ya wanke kayan da mota, kuma dole ya wanke. Wani shi ne tarbiyya, shi ne tarbiyya. A ai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce child labor. Eh, child labor, majalisar ma ita ta halice ka. Ran da za ka mutu za ta zo ne? Allah ne halice ka, ya baka umarni, manzon Allah baka umarni. Kun manta Fatima yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don tarbiyya ita ke wanke kayan sawa Sayyidina Ali, ita ke daka, ita ke nika, ita ke sarfe, har hannayenta suka yi kanta. Sai na Ali da kashi ya tausaya mata, ce Fatima eh, ki je wajen manzon Allah ga yana ba da bayi kyauta, a baki ko da bayi biyu ne su da ake aiki, aikin nan ya yawa. Ta ce ni awa. Kaji masu tarbiyya. Shakka take ta je gaba ubanta ta ce ya bata bawa, ce ba zan iya ba. Ce ki matsa mana, ai ana ba kowa. Ta ce to in kana so in je sai dai mu je tare da kai, kai sarkin shi ne, in mun je sai kai magana, ba dai ni ba. Hadisi na sai Bukhari. Suka tawo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ta shiru tana kallon kasa. Sai na Ali shi ma yana magana yana alwala ba ruwa. Ya Rasulullahi, da Allah muna fata da a taimaka. Faɗi bace wallahi da hannayenta ga nan sun kanta, ga wanki, ga guga, ga daka. Sai da ya gama, mai manzo Allah ce masa hal adullukuma ala ma huwa khairul lakuma min zalik, bana ga muku abin da yafi wannan alkhairi ba? Muna so ya Rasulullah, in za ku kwanta da ke da mijinki ku ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allah akbar 34, Allah ba mu sa'a. Bai ba ta bawan ba, kuma akwai bayan. A ai ya san wannan aikin shi ne alkhairi a gare ta. Kuma matan ku kuma fa ayo ba, matan ku ayo ba. Kuma zan ce ai wallahi an ce ba inda Allah ya ce mace ta yi girki, haka malam ya ce. Da gaskiya ne, ni kuma ai ba inda aka ce sai na zo na da ke dole ko? Ko akwai ne? Ai babu ko? Allah babu sa'a. Ka ji karatun ƙarya, wai ba na ce mace ta girki. To me kace ta yi? A gaya abin da za ta yi da Allah jama'a. Ta ci shiga ta yi bacci. Kai ga katon banza. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa da rana da ya jarraba ku wa zai kyautata aiki a cikin ku. Kun ba ce ayyukum aktharu amalan ba, waye zai fi yawan aiki? A'a, musulunci ba yawan aiki ake so ba, nagartar aiki ake so. Quality ake so ba quantity ba. Amma shi na karatu? Quality not quantity. Ma'ana da kai sallah irin wanda ake da azumi nan, me masu nan ne? Asham ko? Asham ba tarawih ba. Eh, ka san asham tace me? Allahu assalamu alaikum, Allahu akbar, asham kenan. Tarawih kuma ita ke cikin nutsuwa. To da kai wannan asham din raka'a 10, wallahi ga kai bacci. Da aikin banza ne. So kyautata aiki ake so, ayyukum ahsan amalan. In za ka yi sallah kyautata, in za ka yi azumi kyautata, za ka yi aiki haji ka kyautata, magana za ka ke menene ka kyautata. Sai ce wal azizul gaffur, Allah shine gagararre wanda ba yadda wani zai yi da shi, shi kuma yana da yadda zai da kowa. Allahu akbar. Kai, Allah shine Allah kaji. Shi ba yadda wani zai da shi, amma shi yana da yadda zai da kowa. In kana iskanci ya ƙyale ka, ya ƙyale ka ne, ba ka gare shi ba ne ba. Da ba kwab da yanzu sai kuma abin tausayi. Kwab da sai kuma tun kwance yana nishi. Za ta malam Allah sa mu cikin addu'a. Me faru? Wallahi kan nan ne a ɗore mashi da tsumma. Aho, jijiya ɗaya kawai aka riƙe akan ba, jijiya ɗaya aka riƙe. Aka hana jinin circulating. Sai ya ce a ɗaure, a zuba ruwa. Wayyo Allah, kaji, wayyo Allah na. Oh, Allah ma yanzu nashi ne. Duk zama ke tauhidi.
Allah na shi ne yanzu, ba da kowa ba ne ba. Aziz gagararre ne, ya gagari kowa, amma kuma gafur mai gafara ne. Ƙa'ida ɗan adam in yana da ƙarfi ba yadda za a yi da shi, zalunci yake yi. Ba ka nan ba ne ba? To shi Allah yana da ƙarfi ba yadda za a yi da shi, amma ba gafara yake. Shi yasa laysa kamithlihi, ba abu da kama da Allah. Sai kai shekara 100 kana saba masa, in ka zo ka ce na tuba da gaske ne, sai ce na yafe. Da Allah jarraba sarkin garinku, ka je ka yi dakuwa a gidan shi gobe. Sai yalla bai, sai ka bai dakuwa. Yan dogara suka ce a kuskure ne, na tuba, za a ƙyale ka? Amma Allah fa sai mutum mutum ta'addancin sa sai ce kul ya ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah ka ba da gafara. Lokacin sallah bai buku? Kada mu ce lokacin sallah ba. Na? A duka yana sanar da jama'a kada a wuce lokacin sallah gaskiya. Yayi? Galima. Na'am? Yawa mallan ya a samun da za a tsare. Kaga abin yayi yawa kuma kaga abin nan. Wa huwa al-azizul ghafur. Aya ta gaba ta gaba. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi Rahman min tafawut farji al-basar hal tara min futur. Yace allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa, shi ya halicci sammai guda bakwai ɗaya akan ɗaya. Duk da tabbatar da tauhidi yake. Malam Bahaushe na cewa wanda ya rena tsayuwar wata, tsabagen azanci ne wannan zancen, azanci ne na ƙarshe. In ka rena tsayuwar wata, hau ka gyara, zai hayu ne? To shine Allah ma ya ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, shi halicci sammai guda bakwai ɗaya a saman ɗaya. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan ƙasa zuwa sama ta ɗaya tafiya shekara 500 ce. Daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu tafiya shekara 500, haka haka har a je sama ta bakwai. Abu ce wani karatu. Kuma samman guda bakwai ɗin nan kana ganin su da gairi amadin tarawunaha, ba ginshikin da aka sanya musu. Cewa ya su tsaya sai suka tsaya. Inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula. Allah ce ni na riƙe sammai da kasai ba su faɗo ba. Inda zai ce sama ta ɗaya ta faɗo, ina za mu je? Na ba inda za ka. Ƙasar da muke kanta ɗin nan akan ruwa shi faɗa ta, akan ruwa take. Shi yasa da an tona ƙasa, da an tona sai a tarar da me? A tarar da ruwa. Kan ruwa muke ba. Kuma duniya gabaki ne ta zagaye ne da ruwa. Kaga ya ga daman gama da mu cikin minti ɗaya ya sako ruwa da gabas da yamma da kudu arewa, sai na sai tafiya. Ma tara fi khalqi Rahman min tafawut. Yace ba a sama kadai ba, duk halitta in dai ni Allah mai rahama na yi ta, ba za ga wani saɓani a halittar ba, ba za ga rashin daidaito a cikin halittar ba. Ko akwai ne? Idanunka guda biyu ko ɗaya ya fi wani? Na'am. Hancinka guda biyu, akwai wanda ya fi wani ne cikin su? Labbanka guda biyu, akwai wanda ya fi wani a cikin su ne? Kaddara ce idanunka ba inda suke ɗin nan suke ba, a ce ya sa ma su ne a kafafunka. Na'am. Kana tafiya kana tuntube da ido, ya za kare da dubin kafin yanzu. Ma tara fi khalqi Rahman min tafawut. Halitta Allah mai rama ba za ga wani kuskure ko rashin daidaito a cikinsa ba. Kuma duk abin da ba halittar Allah ba sai ka same shi akwai matsala tare da shi. Bari baka misali kamar mu tsaya. Bature ya jirgin sama ko bai jirgin sama ba? Na'am. Me ya kalla ya kwaikwaya jirgin sama? Na'am. Tsuntsu ne ko? Tsuntsu na tashi, jirgin sama na tashi. Tsuntsu shine da Allah, jirgin sama shine na bature. Haka ne ko? To tsuntsun Allah zai tashi sai an duba mai hanya. Dan ana hazo yana tashi ko bai tashi? Na baturewa. Tsuntsun Allah ana samun mai a zo a ce man shi ya yi tsada ba zai tashi yau. Na baturewa. Tsuntsun Allah in ya fado sai ne lafiya lau. Na baturewa. Ma tara fi khalqi Rahman min tafawut.
Jama'a, ya haƙuri, za mu za ka insha Allah ta'ala domin tafiyar lokaci, amma da yadda Allah gobe za mu ci gaba can masallacin da aka ce, da yadda Allah za mu ci gaba da wannan tafsirin Allah su yadda. Dama da muka ce ayo malaman mu shimfiɗa ko na tafsirin da za su yi da Ramadana. In kun fahimci cewa Qur'ani na ɗauke da ilmomi masu yawan gaske, kan sai a kusanci malamai masu tafsiri cikin Ramadana. Ku yi haƙuri, ni karatun bai cika daɗi ba tunda ni almajiri ne. An fahimci wannan, ai haƙuri da Allah, almajiri ne. Amma insha Allah kusanci malamai da Ramadana, na san za a samu karuwa da yawa insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi ne addini, Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wani ba su da lahiya, Allah ba su lahiya. Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya, Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasadan mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mala ya karatu a taƙaice tare da lura da lokacin sallah, duk da an ce ya kai inda ya ga matsaya. To amma alhamdulillah, khairu kalami ma qalla wa dalla. Alhamdulillah, mun amfana ƙwarai da gaske da wannan karatuka da malam ya zo ya gabatar. Kuma alhamdulillah, kamar da aka sanar, dama an gaito shi ne zai je karatu a unguwar 'yan majalisa, National Assembly Quarters. Saboda haka wanda yake da lokaci yana iya bin malam a can a gobe domin ya kara amfana. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Kamar da na gabatar da Injiniya Alkasim ya gaba zuwa kan ya dan gabatar da malam, yanzu muna so ya dan samu koda minti 5 ya dan yi summarizing a cikin Turanci, saboda wayanda wata ba su amfana sosai ba, saboda abin ne Hausa din, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. For the benefit of those that are incapacitated in the Hausa language, Malam has instructed me to summarize what Malam has just taught us this night. He started with his nasiha that usually, because of the approach of Ramadan, most masajid are delivering lectures on Ramadan. But he will not touch that aspect, but rather he will divert a little to what is usually happening in the Ramadan. He gave an advice that what is required of all Muslims is to recite Al-Quran in the month of Ramadan. Why? Because Quran was revealed in the month of Ramadan. And for this purpose, Malam now explain some verses from the Surah Al-Mulk, which is teaching us at-Tawheed. Surah Al-Mulk is teaching us at-Tawheed, the oneness of Allah. The oneness of Allah. The first three verses of Surah Al-Mulk, the first verse is teaching us a lot of things, part of which is Allah is the one that ya halitta. Eh? Yeah, is the possession of the world and the universe. Is in possession of the world and the universe. Tabarakalladhi biyadil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. He is the one that is the king of the all kings. Everything is with him. I cannot do tafsir the way Malam has done, But he mentioned a lot of the teachings of those three verses. I would advise our Muslim brothers to refer back to the Al-Quran and learn much from it. For the sake of time, I will stop here. If there is question or there are questions, maybe one, two, or three. Hey, either in Hausa and in English. Any question? Wa alaikum salam.
Wajen maganar tarbiyya.
Na'am.
Waɗansu malamai suke cewa ba a dukan yaro.
Na'am.
Ya maganar tarbiyya?
Malam ya ce wajen maganar tarbiyya, wasu malamai suna cewa ba a dukan yaro. Ya maganar take? Gaskiyar magana, ana dukan yaro a musulunci. Yo, Qur'ani ya ce a doki uwarshi ma balle shi. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Mahaifiyar shi ba. Illa kawai duka ba wai wanda zaka tube taguwa bace ba ka kama wa yaro lagis. A duka ce ta tarbiyya, ta ban tsoro. Gani manzo Allah cin yaƙin sallama buge shi ko bai bari ba? To ai akwai laifin da ya fi rashin sallah ma girma ai. Misali, ya cin ya kai ɗan shekara 10 bai sallah ba, buge shi ko? To sai kai ɗan shekara 10 sai sha giya, me za a yi? Oho, sai a ki bugun shi tunda ba sallah ya yi ba. Haka shan ma ya fi rashin sallah, tunda ai shi bai riga balaga billahi sai ya rinda da bai sallah ba. So maganar cewa ba duk yaro, gaskiya jama'a mu daina yaudarar kanmu. An fahimci wannan? Abin da dai ba a yadda bai zama ta kullum ake dukan yaro don sai kan gari. Amma na ba ya kai, akwai ma inda zaka saka bulala ba dukan yaro sai don ka bashi tsoro. Zaka saka bulala haka nan da ya gani to kai na bari sai nisa. Amma a ce gaba ɗaya ba za a buge shi ba, to Allah ya kiyaye. Hausawa suna cewa ka sa yaron ka kuka yana yaro, in ka ƙi ya girma sai ya saka kuka. Allah ya sauwaƙe. A wata tambayar? Wa alaikum salam. Akan fidda zakka? Na'am. Na'am. Aha. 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 Zakka kuɗi daban, ta amfanin gona daban. An wace wannan? Amfanin gona mun san cewa duk abin da ka samu ana kasa gida 10 da ba da kashi 1. Ko buhu nawa ba ka samu. Kuɗi kuma ana kasa gida 40 ne a ba da kashi 1. So ba abin da ya haɗa zakar gona da na amfani da menene da na kuɗi. In mutum na da kaddara na sayarwa, uruda kenan, su ma suna da zakka. Idan ka zo misali fidda zakka kuɗinka, a ce misali akwai miliyan 10 a hannunka. An fahimci wannan? Lokacin fidda zakka yayi, kana da ainihin uruda, kayayyakin sayarwa kuma, ila motoci ne ko gidaje ne, sayar da su za ka yi. To sai su ma sai a lissafa kuɗin su. An fahimci wannan? Sai hada da wannan da ke a hannu, sai a fidda zakka ciki. Amma gidan da yake na zama ne ba sayarwa za ka yi ba, to wannan shi ba ya da zakka. Mota da kake hawa ba sayarwa za ka yi, wannan ba ya da zakka. An fahimci wannan? Fidda zakka kuɗin nan bai hana aka samu amfanin gona kuma a fidda zakkar amfanin gona. Kamar yadda fidda zakka amfanin gona bai hana kuma a fidda na kuɗi, kowanne nashi daban ne. Illa ka matsalar mu yadda ake fidda zakkan ne, sai da Allah ya mana rahama ya gafarta mana. Dan fi sabilillahi da yawa ba yadda Allah ya ce fidda zakka ke fidda zakka ba. Mutum da zai fidda zakka a ba wannan 1000, wannan 550, liman 1300. An gane? Saboda Allah jama'a, yanzu me fa'ida wannan zakkar? An shar'anta zakka ne dan a rage matalauta cikin al'umma. Hikimar zakka kenan, a rage matalauta. Duk lalace kuɗin Najeriya ɗin nan, wani ka bashi 100,000, insha Allah ta'ala ka raba shi da talauci. Dan gida da jalin shi bai wuce 5,000 ba, ka bashi 100,000, tun da yana da hankali zai ja jali. In Allah ya sanya mai albarka, sun sallama da talauci. Sai kana farge talauci cikin al'umma. Amma da aka fi da zakan nan, sai a ce da wannan malamin tafsiri a bashi 3,700. To me ce sauran 300 nan? Saboda Allah. Kuma gaskiya magana ne, ni ba ni duk wannan zakan ni ba a sayar wannan zakan gaskiya. Kaga na shi zakka mai kauri ne. Yawa. Allah. In ka kawo wannan abin da zuba ma asa.
To ni ma zan iya baka wannan kuɗin, amma kawo kaya sosai haka. Alhamdulillah, Allah ya samu dace, Allah ya tsara. Assalamu alaikum warahmatullah.